Hello, alhamdulillah.
Na'am. Ɗan uwa, na ga hoton Shehu Ibrahim ne a jikin wannan ɗinka, sai kuma na ga ka sa waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙa kamar irin su Abul Fatai, na ga ka sa hotonsa da Junaidu da Ado Musa da wancan, wane ne wancan?
Abbas, Malam Sheikh Burhanuddin.
To kai ɗin mai jan riga, kai ne mai jan riga ɗin nan kenan. Na'am.
Hello, na'am.
Na ce kai ɗin kai ne wannan mai jan riga kenan.
A'a, ba na daga ciki.
Baka daga ciki fa, na ga fa ka yi adding ɗina a wani feji fa.
A wani feji ɗaya kenan?
Wai ko Tijjaniya Taraba.
Haka aka yi.
A to kuma ka ce ba kai ba ne, ina kallon bidiyon ka fa yana giftawa a Facebook fa.
To, haka aka yi.
To ina kallon ka, to kuma ka ɓoye min kanka.
A to ta dan ɓoye ma kaina kuma, Sheikh Alkanawi?
A to abin da ni ina ni kallon ka, ni ba irin su Abul Fatai ba ne da zan san mutum in ce ban san shi ba, ko bana kallon ka in ce bana kallon ka, ni bana irin wannan abin gaskiya.
A Maulana ma shi ma baya haka. In ya faɗi haka a Ghana, kar ka mishi uzuri, wataƙila maybe lokacin bai gama wayanka ba ne.
In ya faɗa haka a ina?
A Ghana. Lokacin da aka tambaye shi bayanin ka, ya ce kai shi bai waye ka ba, ko ba shi yake nufi ba?
Ni dai ban gaya ma shi ba, kai ne dai yanzu ka kashi dai.
A to ai kai ma na kai bayanin ai daga baya. Kuma kayan ko gurin ka sa a fejin ka.
Ok, daman kana bibiyar feji na kai?
Ta ina gani ai na update ɗinka sama da shekara. Na yi following ɗinka ne, sorry, sama da shekara ina da abin da za ka yi ka sake bai zo min ba, sai dai lokacin sauraron ne ba dole ba na ce na saurara daga farko har ƙarshe ba.
To amma me yasa baka taɓa kira ba ana yi?
Eh to saboda ka san wani sai kai duk karatuttukan da kana yi da rana ne, ni kuma da rana gaskiya ina gurin aiki.
Ina yi ma ai da daddaren ma.
To da dai kuma kai mun dawo kuma muna zuwa mu dan karanta kawaidi da alari mu samu yadda za mu iya sallah. In mun dawo kuma ga harkan iyalai. Wallahi.
To amma ka san wani abu?
Sai ka faɗa mana, Alƙalami.
Yaya sunan fejin ka?
Haka ne, Tijjaniya Taraba.
Tijjaniya Taraba sunan fejin. Kai ne na ga kane wa waɗansu malama raddi.
Na?
Kai ne na ga kane wa waɗansu malama raddi.
Ni ne.
Kai ne? To kai har kana da damar ka yi wa kai wani raddi amma baka taɓa kira ba idan ana yi.
Insha Allahu rabbi, wallahi na faɗa mun kana yanzu ka duba ko da a kasuwa yanzu in na buɗe waya na ma sai ka ga mai gidanmu yana holo, ba hali da in kira. Amma kamar mun taɓa haɗuwa da kai a TikTok sau ɗaya da kai da Malam Anwar, sai a network sai ya hana mu jituwa. Tabbas an taɓa haka sau ɗaya a TikTok nan ma dai ina ga bayan sallan isha'i ne.
To kana ji?
Kuna tambaya na akan abin da ya shafi Salatul Fatihi.
Muna tambayar ka akan abin da ya shafi Salatul Fati.
Duk ban manta ba, wataƙila zai ka manta ne shi abin yana muku yawa ko.
Muka ce ma me akan Salatul Fati?
Yanzu kam ni na kawo da kawai tambaya na akan ingancin ta kawai.
To kuma ka yi mana bayanin cewa ta inganta?
Lokacin ne bai ba mu dama ba gaskiya.
Eh, na ce
Daga baya ka cewa na gudu, na gudu, na gudu, na gudu, sai na zo kun ɗauka abin sai yaki. Na ce to Allah dai bai nufa ba.
To amma ka ga yanzu tun daga ka yanzu ko za ka yi mun bayanin ingancin Salatul Fati ɗin yanzu?
A'a, ai yanzu ba don shi ka kira ni ba, ban sa akan mai ɗaya kira ni ba yanzu.
A'a, kai baka yawo da karatun naka.
Yanzu ko da na faɗa maka ma ba yadda da kai ba.
Kuma a ba yadda za ka yi ba, to ne abunda ko da na faɗa ma ba yadda za ka yi ba, kuma abunda ka riga da ka san shi, Malam Alkanawi, sai dai kawai ka ki karɓa ne kawai.
Wallahi ni ban san ingancin Salatul Fati ba, amma in ka san shi, dan girman Allah yi mun bayani. Wallahi ni ban sani ba.
A'a, haka dai kashi, amma ni ba yau na yadda ba.
Wallahi ni ban san ingancin Salatul Fati ba, dan girman Allah yi mun bayani. Yaya ingancin sa yake?
Abun da ne faɗa ma ba zai wuce abun da malamai mu suka faɗa maka ba, kuma sun faɗa ma, sun nanata, sun faɗa, sun nanata. Kawai inda kai baka yadda ba, shikenan, mu mun yadda, magana ya kare.
Wani malamin
Ba kowa sai riƙe wanda ya shi ba.
Nan wani malamin ku ne ya yi mana bayanin ingancin Salatul Fati? Ni wallahi ba wanda ya mun bayani.
A a a a, Alkanawi, kar kai haka da Allah.
Kai da kai kake sa ma kyamara ka ringa wa al'umma raddi, kuma na yi kiran ka kai bayanin yanda Salatul Fati ya inganta, kuma ka kasa bayani.
A ni kan ba na raddi a dubai. Ni ba raddi nake yi ba.
To amma ka san wani abu da yake faruwa?
Yawwa, sai ka faɗa min addu.
Kana ji?
Eh, Allah sa da alheri da karuwa ne waro.
Kai yanzu ka yarda Salatul Fati zancen Allah ne?
Zancen Allah ne.
Na'am.
Hello? Hello?
Hello, na ce ka yarda Salatul Fati zancen Allah ne kai yanzu?
Na yadda. Da.
Ka yadda Salatul Fati zancen Allah ne, ɗan uwa, ka yadda?
Na yadda.
Salatul Fati zancen Allah ne, kace ka yadda.
Na yadda, daga Allah ne, na yadda.
To yaya aka ya zama zancen Allah? Ya aka ya zama daga Allah? Yi mun bayani da Allah na ji.
Gado. Taimaka mu. Malam Alkanawi.
Na sa ka a live fa, kana live a yanzu haka.
A'a, a'a.
Wallahi sun matallahi. Wallahi sun matallahi.
Ni ban ce ka saka ni a live.
Wallahi sun matallahi.
Kar ma ka saka ni a live. In ma ka sa a live, ka sa ni, saboda ni ban ce ka saka ni a live ba.
Wallahi sun matallahi kana live ma, ana jin ka duk bayanin ma da muke tun daga farko har nan.
A'a.
Eh, za ka yi bayanin yanda aka yi Salatul Fati ya zama zancen Allah, muna jin ka.
Amma ba wai haka da kai ba ai.
Eh, muna jin ka dai yanzu, ga al'umman duniya suna jin ka. Eh, Tijjaniya Taraba.
Abun da ka ji a bayan shine ko ni din ma din maimaita maka.
Eh, maimaita to.
A'a, ba zan maimaita maka ba ne dai kawai.
Wannan shine mai fejin Tijjaniya Taraba. Ina kallon sa yana zama yana wa wa'insu malama raddi. Ni ba zan ƙarya ba in ce ban san shi ba, wallahi na san shi. Ina kallon sa yana wannan. Ya ɗau namba ta ya sa ni a cikin group da yawa a WhatsApp. Kawai sai in gan
Group ɗaya ne.
Group nawa ne?
Group ɗaya ne, ba group da yawa ba, group ɗaya ne Alkano, ba group da yawa ba.
Ok, to ni waye ce ni ka sa ni a cikin ɗayan? Ni na sa ka sa ni, shi yasa ni ma sai na sa ka a live yanzu ana jin ka.
Na saka ka lokacin da ma na saka ka.
Yi mana bayanin dai, kana ji, duk ba wannan.
Ina zuwa mana.
Duk ba wannan ni. Kana ji, yi mana bayani, tsaya da Allah.
Lokacin da na zo adin ne sai suka shiga gaba ɗaya har da naka a ciki.
Wai kaji ma yana da namba ta amma bai taɓa kira ba.
Ina da lamban ka, wallahi ban taɓa kiran ka ba.
Eh, to shikenan, yanzu ga ka a live, kai mana bayani yanzu.
Amma kuma kuma yana ma magana wasu baka sallama.
Ga ka a live. Yaya aka yi Salatul Fati ya zama zancen Allah? Kun dai ji, eh, Tijjaniya Taraba ya ce Salatul Fati zancen Allah ne, zai mana bayani yanzu. Ya aka ya zama zancen Allah?
Yanzu dai Yanzu dai akan bai ɗaya kira ne.
Al'umma. Suna jin ka fa. Suna jin ka, yaya aka ya zama zancen Allah?
Ai ba ni yanzu ban motsa maka ba, nace akan me ɗaya yanzu ka kira ni tukunna.
Akan Salatul Fati yanzu da muka fara.
A'a, ai yanzu wannan kuma ni na kawo maka shi, ba kai kawo min shi ba.
Zancen Allah ne Salatul Fati.
Yanzu ba nace ba.
Wallahi kana ji, gaskiya in kai haka wallahi zaka, ai Allah zaka tozarta. Kamata a ce ko daga bacci ka tashi ka kare Salatul Fati.
Eh.
Wannan ka aini a shirye nake koyaushe.
To i Yawa koyaushe.
Insha Allah rabbi. To amma yanzu ka san ni a gabana ne.
A'a, yanzu duk bayanan nan da kake da tuni kai mana bayanin yanda aka yi ma ya zama zancen Allah.
To ai yanzu ba nace ba ka san yanzu a ina nake kuma me nake a yanzu baka sani ba.
Sunanka kenan ko? Ai kana ji, ko me kake zaka iya kare salatul fati zancen Allah ne, ko me kake.
Wannan kan haka yake, amma yanzu ai yanzu ni na kirkiro wannan.
Jama'a suna jin ka. Jama'a suna jin ka. To kaga ma yanda zai fi ma sauƙi kenan, kai ne ka kirkiro shi. Kun ji jama'a, shi ya kirkiro wannan, yanda zai fi masa sauƙi ma.
Ai yanzu hira muke yi da gaisawa muke yi.
Eh, a ni ba gaisa muke ba.
Wannan magana mun taɓa magana da kai a TikTok.
Gaisawa da ɗan biɗa ni?
Ko ba haka ya faru ba? Ai yanzu hira muke da kai, ka kira ni ne muna Bin taɓa kira ka ce a'a mun taɓa haɗuwa a guri kaza.
Hira.
Ko ba haka ba?
Ni ne kawai in kira ka mai hira kai awa.
To mu gaisa, to mu gaisa, to mu gaisa.
Nan mu gaisa da wa? Ai ni kawai ni ka fahimci sunnan manzon Allah. A salatul fati zancen Allah ne. A ni alaka ta da kai, kana ji, na dora ka akan hanya ta Allah. Ya aka yi salatul fati ya zama zancen Allah? Yi mana bayani ga jama'a.
A hanya to sai in ka bar zaki.
Ga jama'a.
In ka bar kushin bayin Allah.
Ga jama'a guda 27. Mai feji Tijjaniya Taraba ne. Eh, shi na sa a live yanzu zai yi mana bayanin yaya aka yi salatul fati ya zama zancen Allah. Muna jin ka, ya aka yi zama zancen Allah?
A'a, yanzu kan sai dai in dai wannan ka zo da shi, sai dai maka promise in shi maka a yanzu kan gaskiya kamar uzuri, sai dai mu ajiye lokaci.
A'a, ni ba zan ajiye lokaci da kai ba. Ai baka kai in ajiye ma lokaci ba. Ai baka kai in ajiye ma lokaci ba. Da tuni da surutun ma da kake yanzu kana ɓata lokaci, da tuni kai bayanin yanda aka yi ya zama zancen Allah. Suna jin ka fa. Kakka gudu fa, kakka gudu, kakka kashe. Yawwa, yi mana bayani to.
Zan kashe wurin taka, zan hawa mashin ne, dan tafi gurin aiki ne ta ko ba dan kashe wani ba kawai dai yanzu.
Zai gudu jama'a.
Ba dan iya kiran ka nan da minti 10 din kira ka insha Allah rabbi.
Nan da minti 10 za ka yi kira na? To kun ji jama'a.
Insha Allah rabbi.
Kun ji jama'a, nan da minti 10 zai yi kira.
Minti 10 zan kira.
A yanzu ƙarfe nawa? A yanzu ƙarfe nawa? Yanzu ƙarfe 6.
6:58.
To ƙarfe 6:58, ƙarfe 7 da minti 10 za mu kiransa. To zan tsaya a nan, ba zan ma kashe ba, za ma mu bakka har minti 10, ba zan ma kashe live ɗin ba, ba zan ma kashe live ɗin ba.
Masha Allah.
To kun ji ƴan uwa, eh, ba zan ma kashe live ɗin ba. Wani wanda zai iya kira ya kamata ya kira. Wanda kaga wannan mutanen haka, ina kallon sa, ina wannan, ina kallon sa, eh, ina kallon sa wallahi yana wannan, sai ya zo ya zauna, sai ya kafe wani ta wayar da yake wa wani. Kaji ashe duk suna kallo ma, suna ma bibiya. Bai taɓa kira na ba, har da adding ɗina a WhatsApp a wani group ba. Ce to wannan ni me ya haɗa ni da wannan? Gashi ya sa hoton shehu, kun gan shi, tsaya na nuna muku shi. Nan mutanen wallahi ba ƙananan matsorata ba ne. Ni na rasa wannan wace irin aƙida ce. Kun gan shi, tsaya nuna muku shi. Kun gan shi, wannan ne, wannan mutumin da kun gan shi, kun gan shi nan, kun gan shi wannan, wannan da kuka gan shi, kun gan shi nan, eh, kun gan shi, wannan shi ne. Ka ce wai na yi kiran ka, ni ina ruwana da kai? Ai kawai ni ka zama ahli sunna shine kawai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wallahi abin akwai ban mamaki, wallahi abin akwai ban mamaki. Wallahi abin akwai ban mamaki. Kai, wai matan biɗa sun fara fitowa yin raddi ne. Za mu ji wata na ga ta sa Malam Usman.
Alhamdulillah, dukkanin yabo da aka yi kirari suna tabbata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mai kowa mai komai, mai iko yi da hanawa.
Wanda ya hukunta sake kasancewa wannan mazauni a bisa jagorancin zawiya mai albarka, wato Zawiyatu Ashabi Safina Tijjaniya Faida Ibrahimiyya da Sheikh Ahmad Rufai Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Kaduna.
Ah.
Kamar yadda muka fara karatu Gabatar da karatu a wannan mazauni.
Wanda na taɓa haskawa ne.
Kafin fara karatun, muna da magana ko tsokaci wanda muke so mu yi Akan dai shi wannan bawan Allah da ake ce masa mai dubun isa ko kuma mai dubun tsiya.
Wallahi uwa namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi Wallahi 'yar tasha ce, wallahi.
Na ji yana wata magana
Allah kamar namiji.
Cewa wai manzon Allah sallallahu
Wallahi summa tallahi kamar namiji. Kai.
Bai san gaibu ba, subhanallahi. Har ma yana kawo hadisi, wata hadisi na wasu mata da suka zo wurin Sayyidina Rasulullahi ko gaban Sayyidina
Allah ya mana shiru kan wannan. Shehunan ki jahilai, ke ma jahila da Allah ya mana shiru. Wannan ne ana kai. Allah Allah yanda ka san namiji, ko irin siffan nan ta mace da irin kamewa na mace ba ta da shi. Zo kun tara jahilai da wawaye, kun fara fito da mata. Wai suna raddi, suna zage-zage. Kuma a matsayin ki ma na mace, in kina da hankali ma, ki da zaki magana ta ilimi, ina ruwanki da gaya wa canja wani suna, ce wai mai dubun tsiya? Kina ƴa mace, in dai ba gidan bida'a ba, babu tarbiyya. Kuma karatun ne, ki ma yi karatun mana. Sannan ma kina ƴa mace, ke ina ruwanki da ko ki zo ki sa hoton wani wai namiji ki ce wai za ki masa raddi? Kai yanzu irin wannan ko kyauta aka bani ni na aura. Na rantse da Allah. Allah ya shirye ku. Allah ya sa ku gane. Eh, muna jira fa. Eh, za mu ta jiransa. Ka san wannan mutanen sun ce salatul fati zancen Allah ne. Allah ya kasa ce. An tambayi Shehu Tijjani, kamar yadda yake cikin Jawahirul Ma'ani, dangane da salatul fatihi lima ugulika. Ka san shi salatul fatihi lima ugulika babu assalamu a ciki. Sai aka yi wa Shehu Tijjani tambaya, to kamar ana ganin ya zama tauyayye tunda babu assalamu a ciki, ana ganin ya tauye, bai cika ba. Tambayar da aka yi wa Shehu Tijjani kenan. Sai ya ba da amsa ya ce ai a cike yake, ai daga Allah yake, duk abin da ya zo daga Allah to a cike yake. Sai ya koro, ya koro, ya koro. Shi yasa wanda zaka ji yana cewa salatul fatihi ai min haisul ma'ana kaza kaza, nan jahili ne, la jahili ne. In ka da su wannan masu singilitin, saboda Shehu Tijjani ya ce falaltifata lima yaquluhu al-fuqaha. Shi yasa jahili ne kinni a ɗariƙar zaka ji yana ai saboda an ce haƙƙa kadari. Wala jahili ne a ɗariƙan ma, wallahi jahili ne kinni. Ai saboda an ce haƙƙa kadarihi shi yasa ya fi gwargwadon darajar Annabi Muhammadu, shi yasa salatul fati. Wallahi duk wanda ya faɗi wani, wallahi jahili ne a ɗariƙa, wallahi. Ba ai a musulunci ba, dama a musulunci ai jahilai ne. A ɗariƙar duk wanda ya ce salatul fatihi ya samu fifiko ne saboda haƙƙa ƙadari, wallahi ka ce jahili ne ko shehun ne ya faɗi. Saboda wannan ya saɓawa zancen da ya zo daga Shehu Tijjani, kuma ya saɓa ga abin da yake cikin littattafan Tijjaniya. Molanka ne fa kawai, kitabun ra'asi ne. Salatul fati A ɗariƙa ya fi ne saboda Allah ne ya bashi wannan fifikon a ɗariƙa. Kai cewa suka yi ma la madkhala fihi lil uquli, shi yasa ka ce wai ai saboda an ce haƙƙa ƙadari shi yasa ya fi. Ka ƙare ta Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana ce ma la madkhala fihi lil uquli amrun ilahi ne, shi kawai lamari ne na Allah, fifikon nan nasa da ladaddakin da aka wannan haka suka ce la madkhala fihi lil uquli. Kai kuma ka zo ka ringa shigar da hankali kana cewa ai saboda an ce haƙƙa ƙadari, wala kai jahili ne a ɗariƙan ma wallahi, saboda ba wannan karatun cikin littattafan ɗariƙa. Illa fa biɗa kenan. Hujjar da shehunka ya bayar kai ma ba ita zaka bayar ba, saboda duk ɗarkani ya ce kama kama ne mota a randa. To tsaya ka ji inda aka ce cikin Jawahirul Ma'ani, wasu altuhu radiyallahu anhu an salatil fatih lima ughliqa li'annaha khaliyatun an salami li'amrin awjabahu. Wai aka tambayi Shehu Tijjani dangane da salatul fatihi lima ughliqa li'annaha khaliyatun an salami, saboda ita ta hofanta gabarin assalamu, ba assalamu a ciki, li'amrin aujabahu, saboda wani al'amari da ya wajabta shi. Fa ajaba, wai sai Shehu Tijjani ya ba da amsa radiyallahu anhu bi qawlihi. Tsaya ka ji amsar da ya bayar. Yace wa amma su'alukum, ya ce amma kun ga tambayar ku an salatul fatihi lima ughliqa, dangane da salatul fatihi lima ughliqa ila akhirih kenan. Fa innaha waradat min al-ghaibi, ya ce fa innaha lallai ita inda Shehu Tijjani waradat ta zo ne, ta gangaro ne min al-ghaibi daga Allah, ala hadhihi al-kayfiyati, akan wannan kaifiyar haka ta gangaro daga Allah, haka ta zo daga Allah akan wannan kaifiyar da kaga ana yin ta. Sai Shehu Tijjani ya ce kuma wa ma warada min al-ghaibi, duk kuma abin da ya zo daga Allah, kamaluhu sabitun, cikarsa tabbatacce ne, in dai daga Allah ya zo cikarsa tabbatacce ne. Kaga ta nan raddi ne gare su cewa ai salatul Ibrahimiyya bai kai salatul fatihi ba, saboda ai shi cewa aka kama sallaita ala Ibrahim, dan haka wa ala ali Ibrahim, alayen Annabi Ibrahim ai ba su kai alayen Annabi Muhammadu ba, ai kaza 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 Annabi Muhammad, duk wannan rara gefen da ake yi nan Shehu Tijjani yana raddi wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun, duk abin da ya zo daga Allah cikarsa tabbatacce ne, in ji Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani. Yace kuma kharijun anil qawa'id al ma'lumati, kharijun mai fita ne, ba a auna shi, shine kharijun anil qawa'id al ma'lumati, mai fita ne gabarin duk wata ka'ida da aka sani, ba a auna shi, shi in dai daga Allah ya zo. An raddi ne ga jahilan ɗariƙa cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na farko shafi na 58 nake karantowa. Wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun kharijun an al-qawa'id al-ma'lumati, ya fita daga dukkanin wata ka'ida da ka sani. Yace laysat min ta'alifi mu'allifin, ita ba ta daga wallafa wani mawallafi ba salatul fati. Eh, ba wani mawallafi ne ya wallafa ta ba ita. Sai ya ce wara'a haza, ya ce bayan wannan anna kaifiyatin waradat anhu sallallahu alaihi wasallama, kaji zai gaya ma irin abin da ya gangaro daga Allah din, wanda kamaluhu sabitun din zai gaya ma, kharijun an alqawaid alma'lumati din zai gaya ma. Yace wara'a haza, bayan wannan ya ce anna kaifiyatin, Yace lallai kaifiyoyi waradat anhu sallama sun gangaro daga manzon Allah sallama, sun zo daga manzon Allah fi salatil khaliyati min salami. Kaji? Cikin salati wanda babu assalamu a cikin su. Sai ya ce wa hiya kaifiyatun. Yace su ɗin kaifiyoyi ne nabawiyatun na annabta. Kaifiyoyi ne na annabta. Yace muta'abbadun biha. Muta'abbadun biha. Ana bautar Allah ne da su kawai haka suka zo. Wato ghairu ma'qulil ma'ana ne. Muta'abbadun biha. Ana bautar Allah ne da su kawai haka suka zo. Sai ce falaltifata. Shehu Tijjani ce ba waiwaye lima yaquluhu al-fuqaha'u ga abin da malaman fiqh suke faɗi. Yasa jahili ne kinni da kiki a ɗariƙa zaka ji yana cewa ai malaman Shafi'iyya sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, dan haka ga wani salati. To kai da kiki ne a ɗariƙan ma, wallahi kai da kiki ne. Nan Shehu Tijjani yana ga ma faliltifata lima yaquluhu al-fuqaha'u. Yana ce ma fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyyah, haka ta zo daga Allah. Wannan fa an masa tambaya ne saboda ana ganin kamar tauyayya ce saboda babu assalamu a cikinta, ana ganin kamar bata cika ba. Sai ke cewa wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun kharijun kuma an al-qawaid al-ma'lumati. Laysat min ta'lif mu'allif. Sai ce wara'a hadha anna kayfiyatin waradat anhu sallallahu alaihi fi salati al-khaliyati min as-salami wa hiya kayfiyatun nabawiyyatun muta'abbadun biha falaltifata lima yaqulu al-fuqaha. Ma sai wani daƙiƙi a cikin ɗariƙa sai ya sa kyamara wa irin mai singileta ɗin nan, ai min haisul ma'ana. Nan gashi Shehu Tijjani yana ce ma falaltifata lima yaqulu al-fuqaha. Shi yasa Allah ni ban taɓa ganin jahilai da ƙiƙai ba irin wa'annan. Kaji haka ta zo daga Allah. Ni na rasa yaya aka yi ta zo daga Allah. To wani a Allah wayannan mutanen ku akwai ɗibgaggu. Ya mu gani lokaci kai yayi mai kiran ka kakka gudu. Kun ga kaga yanzu ma ya haure ƙarfe 7 gashi. Tsaya in duba muku agogo ku ga. Kun ga ƙarfe 7, ƙarfe 7 da minti 14, 6:58. Kaga yanzu mun ƙara masa minti goma sha nawa, minti 16 ma ina ganin. To tsaya mu kiransa, tsaya mu kiransa. Ya ce nan da minti 10, tsaya mu kiransa. Ni na taɓa ganin wannan illa na ɓata. Gashi muna kiransa nan da minti 10. Duk sai mun ringa bin ku muna ba ku magani. Yana ka zo kai wani adin ɗina a wani group. Ko ni na sa ka oho. Har da wani adin ɗina a wani group. Ni na ce kai adin ɗina, ni ne na sa ka. Yana da alaƙa da ni baka zama ahli sunna ba ina. Haji sunan sama Tijjaniya menene? Ana bunku za a ba ku magani ba ku da lafiya kuna kuma cuta mafi illa cutar zuciya ta biɗa.
Kaji ya yadda Salatul Fati zancen Allah ne, ko ma kunya ma baka ji ba. Na bin ku za a ba ku magani kuna guduwa. Rashin lafiyar kuma taku wacce tafi kowace illa ta zuciya ta bida'a. Kun ga no an ko za mu ƙara ma lokaci. Eh, za mu ƙara ma lokaci. Mu ai so muke mu wannan. Ana bin ku za a ba ku magani kuna guduwa. Kuma cutar taku ma mafi illa ta zuciya ta bida'a, aqidar bida'a. Wallahi. Kaji ya yadda. Aqida ne fa. Wallahi wannan abin da ya faɗi aqida ne, rashin lafiya ne na zuciya. Wannan cewa Salatul Fati zancen Allah ne, daga Allah ta zo. Wallahi rashin lafiya ne na zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ya ce ala wa hiya al qalb. I'tiqadi a zuciya yake. To Salatul Fati suka ce man lam ya'taqid annaha min kalamillahi la yasihhu lahu thawabul mazkur fiha. In baka sa a zuciyarka kayi imani cewa zancen Allah ba ce, to baka da lada. Ba fa dawowa zai ba fa. Haka fa suke fa. Da fa tana ringin, amma na ga yanzu haka ba alamar ringin ba, kada fa ya kashe fa. Ana bin ku za a ba ku magani kuna guduwa. Kuna bin ku za a ba ku magani kuna guduwa. Haka kawai fa yi min sallama. Wai assalamu alaikum. Kaji yana bibiya na amma bai karɓi gaskiyar da ake gaya masa ba. Wai gaisawa za mu yi gaisawa. Kai. Ni wallahi ma ka ma raina min hankali. Na rantse da Allah ka raina min hankali ne. Kana ɗan bida'a. Wallahi ka raina min hankali. Gaisawa da wa? Cap. Allah ya kyauta. Ai kawai ka shirya. Wani zai iya kira. Ya ce kai munafiki, ba mu ji ka yi magana kan menene zan yi magana. Ni ne kuma munafiki, na yafe ma. Yusuf Abdu, na yafe ma. Ni ne munafiki ko na yafe ma to. Wallahi ba na so Allah ya kama ni da laifukan kaina ma. Yasa na yafe ma. Na yafe ma. Ai ban ma gane abin da kake cewa kace mun kai munafiki. Ni ne ko munafiki, na yafe ma wallahi. Wallahi har ga Allah. Shi yasa wani zubin mukan ɗan dubi comment, saboda yadda kuke jin alkanawun nan cikin zuciyarku. In ba ina ɗan tanka ku wani zubin ba, wallahi sai ku samu hawan jini. Eh, sai ku samu hawan jini. Yanda dai ake cewa fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan ya mutu. To bana so ka zamanto kamadan ya mutu ɗin. Shi yasa wani zubin sai in duba, musamman irin wannan, kaga da ba raddi ai na zauna ine ba, amma na raddi Na zauna ina haska wani malamin ku, ai ni ba zan duba wai in ce wai tsawai ne wai kamar ba, sai dai ku yi kira. Amma kaga irin wannan, in na ɗan wannan, ya ce kaga wani ya ce menene, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, malam Alkanawi, ni fa ina da wani tunani, ban sani ba ko idan na rubuta a comment section zaka ankara. To in ka rubuta yanzu, in dai kana da number na, kai kira na mana, sai ka gaya min wani tunanin naka. Amma dai kar ka rubuta wani tunaninka a nan, tunda ƙila shawara ce, Allah ya sa ta ci gaba ne. Ta ci gaba ne, ka kira ni, ƙofa a buɗe take wallahi, musamman ci gaban da'awa. Wannan fa ya fi fa minti 20 fa. Wayan ma fa ba ta shiga yanzu. Ci 10. Inna lillahi wa inna ilaihi. To muna bin ku, za mu ba ku magani, kuna guduwa. Wallahi bai san yana live ba. Ɗan rainin hankali, wai gaisawa zai da ni. Eh, wai gaisawa zai da ni. In gaisawa za ka yi da ni. Ya hayya kan yi rahmatuka. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Ba ta ma shiga fa yanzu. Kai, Allah mun gode ma. Allah ka shiga lamarinmu. Ya ce Alkanawi, kaga wani ya ce wai buƙatarsa in kama mai singileti. Malam Musaddiq, na fahimci abin da ka ce. Ai Malam Musaddiq, wannan asali ne, asali ne na 'yan bid'a. Taqdimul aqli ala naqli, taqdimul aqli ala naqli asali ne na 'yan bid'a. Duk wani ɗan bid'a ya ɓata ne saboda wannan asalin mummuna da yake da shi, shine taqdimul aqli ala naqli, gabatar da hankali akan nassi, gabatar da hankali akan nassi. Shi yasa ahli sunna suka kishiyance su. Ahli sunna su kuma suna da asali da yake saɓanin wannan, shine taqdimun naqli ala al-aqli, ma'a i'tirafi ahli sunnati bi anna al-aqla manatu at-taklifi, ma'a i'tiqadihim أن العقل الصريح لا يخالف نصا صحيحا. Haka ahli sunna, wannan asali ne cikin usul na manhajin ahli sunna wal jama'a. Eh, shine taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Ma'tirafihim, tare da cewa kuma sun yadda anna al-aqla, cewa hankalin manatu taklifi, Shine manat. Ka iya cewa kamar marataya na takalifi. Alama na takalifi. Saboda Allah ba da mahaukata yake magana ba. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa la ayatin li ulil albab, li ulil albab. An gane? Yasa haka suke. Duk ɗan bid'a taqdimul aqli ala naql yana da shi asalin sa. Shi yasa idan Allah ya faɗi wannan fa ya fa gudu fa. Wannan ya gudu jama'a, ya gudu wannan fa ya gudu. Ya gudu fa. Ya gudu fa. Minti 10 ya gudu. Za in kira shi direct. Ku bari in kira shi direct. Eh, abin da ya sa kenan.
Shi fa ba za a bar shi a baya.
To, ya fa gudu fa. Jama'a fa ya gudu fa. Ya gudu jama'a. Wallahi wannan shine abin yanda nake gaya ma. Dalilin ɓatan su kenan. Yan bid'a sun ɓata. Yanda nake gaya ma, yan bid'a sun ɓata. Ka gan shi fa wanda fa ya gudu ɗin. Kun gan shi. Kun gan shi. Wallahi shi ya gudu. Ka tsaya mu gani. Kun gan shi, wallahi shi ya gudu. A yaron wali mai singileti ne, dole ya gudu. Kun gan shi. Kai. Wai yanzu badda a ashe ma ni yake wa raddi. Ya mu ga da Allah ina buɗewa, wallahi ashe ni yake wa raddi. Ashe ma yayi min raddi, a yaushe min raddi?
Azabul hari.
Cap, inda lillahi wa inna
Yake fitinan maza, muminai maza da muminai mata, ya dinga musu ƙage, ya dinga musu sharri, ya dinga faɗa musu abin da basu faɗa ba, ya dinga
Wallahi ashe ni yake wa sharri ba.
Ba, ya dinga jefa musu mugayen kalamai, ya dinga siffanta su da siffofi munana. To duk mutum da yake wannan, duk mutum da yake wannan, in har bai tuba wa Allah ba, bai nemi yafiyan mu ba, kace yan ɗarika aikin su kaza, baka nemi yafiyan mu muka yafi maka ba, wallahi ka mutu a haka kai dan wuta ne, ko kana so ko baka so. Ka mutu a haka, wallahi sai ka tafi ta jahannama.
Ashe ni yake wa raddi wancan, ai wato na ne.
Sai ka tafi ta jahannama. Wannan haka yake a rubu, wannan haka yake, ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa.
Ashe gwara ma da na damƙo shi.
Fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Wa ya faɗa? Allah, ba ni ba. Ba Shehu Tijjani ba kace da kai inkari baka yadda ba. Haka ɗan uwa, mu yi haƙuri da irin kalamai da muke ji daga bakin waɗannan shaidanu. Tabbas abun yana mana zafi.
Wallahi ashe ma yayi min raddi, ni ai ban sani ba ma. A nan kuma malam kaki su aka yi wa raddi na. A
Taro kawai na Shehu Tijjani da aka yi a garin Bauchi da Kano, ka duba taro da aka yi akan wannan bawan Allah.
to
Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mishi daraja, ya kara mishi masoya, kara mishi karama, albarkan wa albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba taronsa kaɗai. Yanzu mai wannan dubannin mutane, wai wani zindiki kuma fasiki, wai babu da wanda zai ja sai da shi. Saboda Allah ya bashi farin jini, ya fi malaminka farin jini, ya fi malaminka sanuwa, ya fi malaminka suna, yasa kake son ka rusa shi ta ɓangaren me? Ta wace hanya kuma? Wai ta hanyar mishi karya da ƙage da jingina mishi abun da bai sani ba, da jingina mishi karya, ta wannan gurin ne da ka ruce soyayyan ta cikin zukatan mutane. To ai ka ai kaɗan wallahi. Sai dai ka mai da midiya gurin cin abincin ka kawai, ka duk wanda ya zo ya ɗan dubi bidiyon ka, kaɗan ya ɗan kalli na minti kaɗan, duk da ka samu a ɗan sakura ma ka samu abin da zaka ci. Kuma ci da addini ma na gaskiya ma Allah ya haramta, bare kuma shi ma kuma da karya, da karya da ka ci, ka zo kana mutane ƙage da sharri saboda ka samu abun da zaka takura ma cikin ka. Wannan hali na ya yi muni, ya yi muni, ya yi muni, ya yi muni.
Wallahi shi ya gudu. Ashe raddi ma ni kake taimun ma, ai ni ban sani ba.
Shehu yake gargaɗi, ke cewa wata gayyuru asma'illahi muba'afati, yake cewa kada ma ka dinga wasa da sunan Allah, kada ka dinga wasa ma ka dinga gauraya sunan Allah da sunan wasu abubuwa ko da halittu ne.
بالله من الشيطان، أعوذ بالله من
Wallahi ashe wai raddi ma yake mu. Kai kai ɗan gaye. Wallahi ashe wai raddi ma yake mu.
الشيطان الرجيم.
الرجيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع الأعلام.
A gaskiya dole ashe yaron jaki baka jin bugu ne, dole gaskiya ka gudu.
أعوذ بالله من الشيطان.
Alhamdulillah.
Wallahi yaron jaki baka jin bugu ne, ashe dole ka gudu.
أعوذ بالله من الشيطان.
Ashe har raddi kake yi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ashe har raddi kake yi kai ma.
أعوذ
Wallahi yaron jaki baka jin bugu ne, a dole ka gudu.
أعوذ بالله. Suna ainihin rage kiyayya. أعوذ بالله من الشيطان.
A
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما بسم الله
Assalamu
A
الرحمن الرحيم.
Ashe tawagar su boka ne. A wala ba ma san, ai da na san tawagar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ni da na san tawagar bokaye ne ma kake ciki ma, gaskiya da ban kira ka ba. A
الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال.
Mutane da
Mutum ya shahara da
Wallahi sun matalla, ashe raddi ma yake zama.
Ya kuma shahara da zagin ahlus sunna da ci musu mutunci. Kawai sai kaga ahlus sunna yana hoto da shi, yana rungumarsa, yana tafa da shi. Tsakani da Allah ni ma ba
Miskini.
Uwa, bari ku ji abin.
جاءت لدعوة الشجر ساجدة
Ta.
تمشي إليه على ساك بلا قدم كأنما سدرت سدرت لما كتب فروحا من بديع الخط باللقم كأنما سطرت سطرت لما كتب.
Wallahi sun matallahi.
أعوذ بالله السميع العليم.
Wallahi sun matallahi ashe.
Da nake yi ana wa'azi ba hikima a ciki, ana kafirta jama'a.
To wallahi ba ma san shi bane. Tsaya mai kiransa kira na ƙarshe. Tsaya mai kiransa kira na ƙarshe, in ya gudu shi kenan. Wai ya billah, ya fa fece fa. Ya ma kashe wayar ma. Na ya kashe wayar. Ashe yaron jaki baka jin bugu ne ku kuke cewa ko me kuke ce masa? Kun san ni sunayen banzan nan ban fiye san faɗa.